يا علي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin wannan ɗan lokaci muna so za mu gabatar da raddi zuwa ga ɗan uwa Malam Junaidu Abubakar, wanda ya gabatar da program a shafin Sarki Zaki wanda yake a Facebook. Maudu'in da ya tattauna shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha. So a wannan program ɗin nashi, bayan ya gama an buɗe layin kira, akwai ɗan uwan da ya kira shi daga Ghana, ya masa tambayoyi. So a wajen bashi amsa ɗin ne ya faɗi wasu maganganu waɗanda suna da buƙatan mu mashi raddi ko kuma mu bayyana ma mutane wasu abubuwa da ya kamata su sani. Kafin mu shiga cikin raddi ɗin, za mu so mu kunna ma mutane abin da ya faɗa, sai zama cewa mu masa raddi ɗin. Bayan mai tambaya ya tambaya.
Wannan ya yi a caller, don Allah saya kan layi, caller saya kan layi, malam zai caller saya. Eh, bismillah malam.
To, Sarki Zaki, da farko na ji yana magana akan wato aihuwan Sayyidatuna Fatima, wai saɓani da sauransu. To, ai tun kafin na kawo maganan aihuwan na ce muna da saɓani tsakaninmu da Shi'a da Sunna.
Haka ne.
Saboda haka da ya hutar da kansa ne kawai ya riƙe nasu wanda suka sani. Ai ni din ma ba na zo kawai na ce namu shine kadai ba. Na ce akwai nasu. Tunda kuma ka san kai ga mazhabin ka nan, shikenan sai ka riƙe naka, shikenan, ba sai an tsaya an maimaita magana ba.
Na'am.
Kuma na understanding din kyakkyawan maganar da ka bashi, to idan dai har Sayyida Fatima ta Zahra bayan nubuwa aka haife ta, yaushe har Annabi ya aurar da ita har ta haifi Sayyidina Hassan da Husaini har a shekara 23 da aka yi bayan hijira?
Na'am.
A shekara 23 da aka yi bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ma ka riga ka bashi amsa wanda ba sai na yi wani magana a kai ba. Magana na gaba kuma cewa magana.
To ‘yan uwa masu kallon mu, kafin malam ya je magana ta gaba, abin da ya sa muka yanke tambayan shi wancan bawan Allah din saboda ba ma son bidiyon namu ya tsayi. Tambayar da shi wannan dan uwa ya masa shine, malam ya ce a karatunsa an haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shekara 7 idan ban manta ba. Shi kuma ɗan uwa ɗin shine sai yake ce mashi lallai an haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha ne bayan an aiko manzan Allah da shekara 7. So shine kafin malam ya zo, Sarki Zaki ya ce maganan malam ɗin kamar ta fi kusa da gaskiya, saboda yaushe Sayyida Zahra aka haife ta har ta haifi Imam Hassan da Imam Husaini, har suka riƙa hawa kan jikin manzan Allah da ake ruwaitowa cewa in Annabi yana sallah suna hawa saman kansa. Kuma aiko manzan Allah ɗin ya kasance ne ga baki ɗaya rayuwar wahayin da manzan Allah ya yi shekara 23 ne. So shine malam ya ayyada wannan magana ɗin. So abin da ya sa za mu yi magana wannan, ba ma buƙatan sai mun yi raddi a nan gurin, saboda mas'ala ce tarihiyya wanda an saba a samu saɓani tsakanin mu'arrakhai, kowa da yanda zai ruwaito a wannan ne shi. So ba ta da wani, ko a gidan Shi'a akan samu imami kaza misali a samu ruwayoyi uku huɗu waɗanda suke magana akan wannan ya ce watan kaza aka haife shi, wannan ya ce kaza aka haife shi. Sannan a gidan sunna ɗin ma suna da irin waɗannan saɓanin. Saboda haka ba guri ba abin da ya kamata mu tsaya mu tattauna ba ne a kai. Illa iyaka abin da ya sa za mu yi magana, shi ɗan uwan da ya tambaya ɗin za mu so mu magyara. Da ya ce an haifi Sayyida Zahra bayan an aiko manzan Allah da shekara 7, ba bayan an aiko manzan Allah da shekara 7 ba ne ba. Bayan an aiko manzan Allah da shekara 5 ne, kamar yadda ya zo a hadisin Imam Sadiq alaihi salam a cikin wannan littafin Na siran Sayyida Zahra, wanda littafi ne da yake ɗauke da tarihin manzo Allah da Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. So a cikin wannan mai wannan littafin ya kawo hadisin Imam Sadiq inda yake cewa wulidat ba'da nubuwa bi khamsa sinin. An haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha bayan annabta da shekara 5. So wannan kenan, bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 5. So abinda kuma za mu so mu dan ƙara bayyana ma shi malam da dan malam Sarki Zaki da yake cewa duk da mai shi mai amsa din ya bashi, mai tambaya din kai ya ce mai girman su Sayyida Zahra ba irin girma bane ba na 'yan Ghana. So mu ce girman Sayyida Zahra lallai ba irin girma bane irin na 'yan Afirka ma da sauransu. Saboda kamar yadda ya zo a ruwayan su Ahlus Sunna cewa a tarihin Nana Aisha cewa ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 6, kuma ya annabi ya tare da ita tana da shekara 9. Saboda haka ba sai mace ta yi girma ne su Larabawa suke aurar da ita ba. Za a iya aurar da yarinya a shekara 9 kuma ta haihu da sauransu. Saboda haka idan ya zama cewa an aurar da Sayyida Zahra tana shekara 9, babu wani abin da zai hana ta haifi Imam Hassan da Imam Husaini a lokacin da manzo Allah ya karaye har su yi wasa da su da abin da ya faru. Sannan idan muka koma tarihi ga baki ɗaya, Sayyida Zahra ta rayu ne shekara 18. Saboda haka ba wai ta rayu ne doguwar rayuwa ba. Wannan kenan. Sai mu je nukuta ta biyu.
Na yi wani magana a kai ba. Magana na gaba kuma cewa maganan gado. Mu tambayin da muke yi ma shi'awa shine masu maganan gadon nan, gado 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 gado, me ya hakkin su a cikin gadon nan ne?
Na'am, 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 na'am.
Me ya naku a cikin gadon? Kuma da kuke maganan gado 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 gado, Sayyidina Abubakar bayan yayi kalifanci, Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Aliyu da ya zo, tunda Sayyidina Ali shine imami adali kuma mijin na na Fatima, me yasa Sayyidina Ali bai ɗauki gadon ya mayar ma Sayyidina Hassan da Husaini ya ce ga hakkin ku ba? Yanzu ku ba ku san akan na na Fatima ma kuna wannan maganan gadon neman ku zubar da darajar da kuke yi ba? Na na Fatima ne akan duniya, akan duniya gado. Wannan zuciyar da ya cika da ma'arifan Ubangiji shine wai da ku zo kuna wani masala gado akan na na Fatima. Ai wannan kaskantar da darajar ta ma kuke nema. Me ya gado? To idan ma gadon wani abu ne, tunda Allah Ubangiji ya ce a bayar, Sayyidina Abubakar ya hana, Sayyidina Umar ya hana, Sayyidina Usman ya hana, Sayyidina Ali lokacin da ya hau ya bayar, Sayyidina Hassan lokacin da ya hau ya bayar. Ya kamata ku saka tunaninku a cikin kwakwalwanku, ku san cewa in kuna magana da Ahlul Baiti ba ana magana ne akan duniya ba. Dama mafi yawa wallahi sabanin da ake azizi tashin akan duniya ne. To da ahlul baitin da sahabban duk ba duniyan bane a gabansu, ba duniyan bane a gabansu. Sai da Fatima ta shige darajar wallahi akan duniya ta yi gaba da wani, ta shige wallahi, ta shige.
Sai dai wani abu daban.
Kuma dama ai da kake yawa da kake cewa na ce babu wani saɓani.
To, akaramakallah, a nan gurin sai mu ce duk maganganun da ka dinga yi mugalada ka dinga kawowa. Kamata yi da aka yi maka tambaya dangane da maganan gado ɗin sai ka kore shi. Ba wai ka ce masalan da kuke ta magana kan gado gado gado, menene hakkinku a ciki ko menene kasanku a cikin gado. Wannan ba magana ba ce, ba mantiki ba ne ba. Saboda yanzu idan ya zama cewa wani ya riƙe gadon wani, sai ka zo kai magana ko masalan a je wajen alƙali ƙoƙarin kwato ma wannan bawan Allah da aka riƙe ma gado, sai a ce alƙali me yasa zai magana akan gado saboda bai da rabo a cikin gadon. Wannan mantiki ne? Ba mantiki ba ne. In wani ya riƙe haƙƙin wani, kana da idan baka da gado a ciki ko baka da rabo a ciki, ba shi ne zai hana kai magana a dangane da wannan abun ba. Wannan maganan gabaki ɗaya ba ta akan ma'auni da mizani na ilimi. Sannan maganan cewa jingina masa Sayyida Zahra cewa tana fushi kan gado da sauransu, ƙasƙantar da darajar Sayyida ne, Sayyida da zuciyanta take cike da Ma'arifa da sauransu, ita ce za ta yi fushi kan gado da su. Sai mu ce muna tare da kai, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fi ƙarfin ta yi fushi kan abun duniya. Inda ya Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi, to tana yin fushi ne akan abin da ya shafi addini. Wannan muna tare da kai. Amma wannan raddin naka ba 'yan Shi'a ya kamata kai mawa ba, Bukhari ya kamata kai mawa, saboda shi ya ruwaito cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta rasu tana fushi da Abubakar saboda gado. Kaga kenan Bukhari ya kamata, ko ka ce dai hadisin nan bai inganta ba, ka sauke Bukhari da kuke ta ƙoƙarin kare shi dama a 'yan kwanakin nan. Su ko dai ka zama cewa Bukhari wannan hadisin tadlisi ne, ƙarya ne, hadisin bai inganta ba. Ko kuma shi za ka yi maraddi ka ce ya Bukhari, me yasa za ka ruwaito magana sai da Zahra ta fi ƙarfin ta fushi kan gado? Wannan abin da ya kamata ka yi kenan, saboda Bukhari ya ruwaito a wurare a wannan littafin nashi mai suna Sahihul Bukhari. Ya ruwaito a babin khumsi a hadisin sana 392 ya ruwaito a nan. Sannan a Kitabul Magazi shi ma ya ƙara ruwaito da irin wannan hadisin a hadisi na 4241 zuwa da 40, da 40 zuwa da 41. A cikin me yake cewa? Saboda ba ma so halkan ta tsayi, ba sai mun karanta isnadi ba. An Aisha ummul mu'minina anna Fatimata alaiha salam binta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Aisha take cewa haƙiƙa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, 'yar manzon Allah, ta aika zuwa ga Abubakar tana tambayar shi gadanta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Sai da Zahra tana neman gado, ya bata gadanta. Mimma afada Allah alaihi bil madinati wa Fadak, na daga abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi na mai Madina da Fadak. Sai take cewa wa ma baqiya min khums Khaybar. Faqala Abubakar inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala. Sai Abubakar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nurathu ma tarakna sadaqa. Mu annabawa ba a gadan mu, abinda muka bari sadaka ne. Ruwaya ta ci gaba har gurin da yake cewa, saboda ruwayan tana da tsayi ba za mu so mu karanta ta duka ba, amma dai har inda take cewa fa'aba Ababakar an yadfa ila Fatimata minha shay'an. Abubakar ya ƙi ya ba masa da Zahra komai na daga waɗannan gadon nata. Fawajadat Fatimatu ala Abi Bakrin fi dhalik. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi, wajadat ala Abi Bakrin fi dhalik. Sai da Fatima ta yi fushi da Abubakar saboda me? Wannan abin da muka ambata cewa ta je ta tambaye shi gadanta na daga Fadak da Khaibar da humusin Khaibar wanda muka ambata a nan kankara. Summa maza fahajarathu falam tukallimuhu hatta tuwaffiyat. Gashi Bukhari yake cewa sai da Zahra taima Abubakar hijira, bata sake mai magana ba har ta mutu. Ruwaya ta ci gaba wa Ashat ba'ada Nabi sallallahu alaihi wa sallam sittata ashhur, ta rayu bayan manzan Allah mai wata 6. Falamma tuwaffiyat dafanaha zawjuha Aliyun alaihi salam. Yayin da ta rasu, mijinta Ali alaihi salam ya binne ta lailan, cikin dare. Walam yu'dhin biha Ababakar wa salla alaiha, bai kuma nemi izinin Abubakar ba, bai gaya ma Abubakar zana'idan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. Saboda me? Zahra ta mutu tana fushi da shi, shi ya sanya ya rufe ta cikin dare, bai bari Abubakar ya sani ba, bai halarci zana'idanta ba. Wannan iya nan in muka tsaya ya isa. Gashi nan Bukhari ya ruwaito a wannan hadisin da muka, idan muka koma babun khumusi, shi kuma shi ma ya ƙara ruwaito shi don irin nafsin wannan hadisin. Kawai inda muke so can gurin mun ce waje da kila za ka iya kai mata wata fassara. So a wannan hadisin shi kuma na 392, shi ma dai daga Aisha take cewa anna Fatimata Zahra salamullahi alaiha ibnata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'alat Abubakar Siddiq بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقسم لها ميراثها ما ترك الرسول صلى الله عليه وسلم مما فاد الله تعالى عليه. Nan ma Aisha take cewa sai da Zahra salamullahi alaiha ta tambayi Abubakar gadanta, cewa ya raba mata gado ne daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bari. Faqala laha Abubakar, sai Abubakar yake cewa inna Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nurasu ma tarakna sadaqatun, mu ba a gadan mu abinda muka mutu muka bari ma annabawa kenan sadaka ne. Fagadibat Fatimatu binti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Fatima salamullahi alaiha ta yi fushi. Fahajarat Ababakar, ta nisanci Ababakar, falam tazal muhajiratahu hatta tuwafiyat, bata ƙara kula Abubakar ba har sai da bayan har wafatinta a wannan ruwaya ne. Can kuma gashi shi ma an ce ta guje shi, ta yi fushi da shi, bata ƙara mai magana ba har ta rasu. Su kaga kenan Bukhari shi ya kamata kai ma wannan raddin cewa Zahra ba ta yin fushi dangane da abun duniya, ba 'yan Shi'a ba. Wannan kenan. Sai magana shi ta ƙarshe wanda za mu ɗan
Amma shayi, kamar wannan hadisin da ake kawowa cewa domin mun samu wasu malluma wai kamar kaskatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a ce wai ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, wato ana nufin cewa kamar Imam Ali shine kofan da in Imam Ali ya kulle to ba ne iya samu kenan wannan rahaman ilimi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan fassara da suke da irin wayannan tunanin da suke yi, shin shayi haka ne ko dai a'a ba haka Annabi?
Wannan tunanin su ne. Wannan tunanin su ne. Kuma wannan tunanin nasu kullallen tunani ne. Wannan tunanin nasu kullallen tunani ne. Su je su bibiya hadisan manzon Allah. Annabi ya yi magana akan Abu Zarrul Gifari, ya ce sama bata taɓa yin inuwa ma wani mutum, ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum a doranta, kuma sama bata taɓa yin rumfa ma wani mutum asdaqu lahjatin min Abi Zarr, wanda yafi kowa gaskiyar magana kamar Abu Zarr ba. Kaga ga yadda manzon Allah ya faɗa a nasi din. Amma kana nufin Abu Zarr ya fi manzon Allah gaskiyar magana ne?
Sam, ko alama.
Ba kana nufin annabi ya fi manzon Abu Zarr ya fi manzon Allah gaskiyar magana ba?
Sosai, na'am.
Ya kamata muna fahimtar menene maqasidun nusus, menene nassi yake nufi. Annabi wannan nassin da yace ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ko ire-irensa wanda shi a suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya miƙe kafansa, kowa ya shigo bai daga kafansa ba, sai da Sayyidina Usman ya zo sai ya gyara zaman sa, ya ce ai Sayyidina Usman har mala'iku ma suna jin kunya. Wannan abun kunya ne na rashin sanin menene maqasidun nusus. Shi yasa ana son mutum in zai yi karatu to ba wai zallan karatun ba, ya je ya nemi karatun a gurin masu karatu din. Akwai abin da ake cewa usulul fiqh, wanda duk ɗalibin ilimi ya san usulul fiqh, ya san menene maqasidun nusus. Nassi akan duba menene nassi yake nufi.
Na a nan gurin ya yi maganganu waɗanda babu laifi mu ɗan yi masa raddi. Maganansa ta cewa Sahabbai, shi mai tambaya mai magana kan cewa ya ce sahabbai ba su samu saɓani ba, ya ce sun samu saɓani, amma gashi gashi ba wannan ba mu da buƙatan mu tattauna wannan. Abin da yake na biyu shine maganan da shi kamar shi Sarki Zaki ya masa tambaya akan cewa wai hadisi wai muna fassara shi akan cewa wai babu wani wanda zai samu, kamar daga Imam Ali yana mutuwa shikenan an rufe ilimi. So ban san ina Sarki Zaki ya ji wannan ba, ban san ina suka samu wannan ba. Da malam ya yi adalci da insafi, sai ya tambayi shi Sarki Zaki din wajen wani malami ya ji ko a wani littafi ya karanta. So kaga sannan sai ya bashi amsa. Amma mushkilan kawai sai ya zo ya kama magana wannan tsukakken tunani ne namu da sauransu, wanda ba wani malamin da ya faɗi wannan. Wannan magana ce kawai suka ƙirƙire ta cewa wai daga Imamu Ali ya mutu babu ilimi. Ba mu ce haka ba. Kamar yadda ya fassara hadisin cewa idan mutum yana son tsantsan ilimi, tataccen ilimi, madarar ilimi, ilimin haƙiƙa, ilimin gidan annabta, to dole sai ya biyo ta ƙofar Imamu Ali. Mu ma haka muke fassarawa. Bayan Imamu Ali, imaman da suka biyo bayan shi sun gaji iliminsa. Saboda haka ba inda muka ce wai daga Imamu Ali ya mutu shikenan ilimi ya ƙare. Wannan kawai magana ce. Sannan maganan da kai ta cewa hadisin da ya kawo cewa manzo Allah ya ce ƙasa ba ta ɗauki mai gaskiya kaman Abu Zar ba da sauransu, maganan da kai cewa dole ne a dubi ilimin usulul fiqh da sauransu a fahimci dalalar ruwaya da waye da waye. So muna tare da kai a nan. Sai dai abu ɗaya da za mu nusashe ka shine ita wannan maganan aslan da kuke ta tuhumar Shi'a da ita ba ta da wani asali. Muna buƙatar ka tabbatar da ita, ina ne yan Shi'a suka ce daga manzon Allah ya daga Imamu Ali ya rasu shikenan kuma ba sauran ilimi, ilimi ya tafi shikenan. Abinda hadisin yake nufi, ana madinatul ilm, ni ne birnin ilimi, wa Aliyun babuha, kuma Imamu Ali shine kofan wannan Madina. Faman arada al Madina falyatiha min baba, wanda yake son ya shigo Madina to ya zo mata ta ƙofa. Ma'ana wanda yake so ya shigo birnin ilimin manzon Allah ya biyo ta kofan Imamu Ali. Shine abin da hadisi yake nufi. Wanda yake son tsatsan ilimi, ilimin manzon Allah, ya biyo ta hanyar Imamu Ali alaihi salam. Bayan kuma Imamu Ali ya biyo ta ayan Imamu Ali alaihi salam, wanda Imam ya gadan musu da ilimin mukansa. Amma maganar cewa ƙasa idan annabi ya ce ƙasa ba ta ɗauki wani mutum mai gaskiya kaman abin nan, baya nufin cewa Abu Talib, ai Abu Zar ya fi manzan Allah gaskiya, baya kuma ya nufin cewa Abu Zar ya fi Imamu Ali gaskiya, baya nufin cewa Abu Zar ya fi Sayyida Zahra gaskiya. Sahih. Ayin ana irin wannan maganan su akwai hadisin da suke cewa inna ahlul baitin nubuwa la yuqasu bina ahad. Mu iyalan gidan annabta ba a yin kiyasin mu da wani. Idan manzo Allah ya ce ƙasa ba ta ɗauki wani mai gaskiyan Abu Zar ba, ba za ka ce kuma ce ai kenan Abu Zar ya fi Imamu Ali gaskiya, kenan Abu Zar ya fi manzan Allah gaskiya, saboda su a imma Ahlul Bait alaihi salam a wajen mu ba a yin kiyasin su da wasun su. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.